Kana cikin aminci, ga ka da lafiyarka, kuma ga ka kana da abincin yau. To amma in babu aminci, in an tara maka duniyar ga ta banza da ina ma za ka ci arzikin? Wurin da za ka ci arzikin hankali bai kwance. Ina ma ka zo ka yi kwana, kana da babban gida amma gidan ya fi ƙarfinka, ka zo ka kwanta ciki, ina kana kwana ciki kana dubin yau faɗo maka za yi. To ina daɗi yake in ka tara duniya amma baka cikin aminci? Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam farkon abin da ya roƙa ma Maka aminci. Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu. Ka sa wanga gari ya zan gari amintacce kuma ka azurta mutanen garin. Kaga me ya fara roƙa ma Maka? Aminci tukuna. Don ba a kula da arziki in ba aminci, arziki na banza ne sai da aminci. Don haka gwamnatoci, ku mai da hankali ga saman ma jama'a tsaro, kuma muna roƙon Allah ya ba ku nasara akan neman tsaro ga jama'a. Muna roƙon Allah ya ba ku nasara, amma wallahi a tahi tsaye, a tahi tsaye, a ƙara tahi tsaye, a ja ƙafa wando, a yi tsaye. Duk abubuwan da aka yi, alhamdulillahi, kowa ya san ayyuka na addini, alhamdulillahi, amma dai ba su ita sai an samar da tsaro. Tsaro an wajibi a samu. Yau da za a ɗauke duk kuɗin da an Najeriya gaba ɗai, a ce an samar ma mutanen Najeriya tsaro, an wadatar da su ko ba a wadatar da su ba? An gamsar da su ko ba a gamsar da su ba? Yanzu dazuzzukan ga na Najeriya, in wa shugaban ƙasa ce a yi bombing ɗinsu ɗaya rana, wallahi ana bombing ɗinsu sama da ƙasa, sojojin sama da sojojin ƙasa, a shiga dajin, a ragargaza dajin, a wace gashin dajin, a ƙone dajin gaba ɗai, a tadda dajin aiki. In shugaban ƙasa yana da buƙata ana yin wannan tun daɗewa. Wallahi wani moba ya ce mini, wallahi mu ba ma soja ba, ya ce wallahi in an ka ba mu dama, sati 2 muna gamawa da ta'addancin Najeriya. Ya ce an ba su dama. Ashe kaga damar ce abba ba su ke, tunda ba su aka kashe ba. Yanzu inda za a zo a ɗauki ƙanwar shugaban ƙasa ita ɗai, in yana da ƙanwa, wallahi ba a sati Najeriya ba a yi clearing ɗin da ba. Ko a ɗauki ɗan shi guda, wallahi ba a sati ba a yi clearing ɗin Najeriya ba. Wallahi duk dajin nan ana gama da su. Amma tun da mu ɗiyan talakawa ne, abin ya shahe mu, suna can cikin jin daɗin su, babu ruwansu. Iyaka in lokacin zaɓe ya yi, su yi to su yi kamfen su ba mu kuɗi, shi kenan abin da bukatu su kenan. Ko lokacin zaɓe ya yi, su yi to su yi kamfen su ba mu kuɗi. Wa aka kashe cikinmu? An kashe ma ƙane, an kashe maka wa, an kashe ma ɗa, an kashe ma mata, an kashe maka uwa, an kashe makwabcinka, an kashe ɗalibanku. Wai duk wannan ya an ka zo a ba mu kuɗi, duk mu mance da wannan. Mu muna gaya ma shugaban ƙasa, ba mu buƙatar komi in ba a samun mana tsaro ba a Najeriya. Tsaro kawai muka son shugaban ƙasa ka samun muna. In ka samar da tsaro, bari kamfen kawai kakkai. Da ka samar da tsaro, ka gama da kamfen. Amma wallahi in baka samar da tsaro ba, wallahi kamfen ɗin da za ka yi wahalar banza za ka yi. Insha Allah za ka yi wahalar banza. Amma saman ma talakawa kariya, ana zubar da jinin talakawa kullum kamar kaji, ana zubar da jinin talakawa. Wallahi duk wani abu da za ka yi yanzu, mun san da cewa ba ka son mu, ba ka da buƙata da mu. Don haka kuɗin da za ka bazuwa ba su muke buƙata ba. Kai shugaban kasa, saman muna da tsaro a Najeriya gaba ɗaya. A samar da tsaro a Najeriya, ba sai ka yi kamfen ba. Wallahi mu da kanmu za mu yi ma kamfen. Amma samammin me muka so ka samar? Samar da tsaro.
Amma wallahi in baka samar da tsaro ba, duniya ga in ka dunkule ta ka ba mu, wallahi ka san ba za mu yi ma kamfen ba. Don ta banza ce, wahala ɗaya ce. Don haka kaga shugaban ƙasa, mun baka shawara, duk da yake mutane sun shaida cewa ba shawara kake ɗauka ba. Da inda kana ɗaukar shawara, tun lokacin da ka cire tallafi na man fetur da ka maida. Amma yanzu dai ga shawarar da mun ka baka: in kana so 'yan Najeriya su goya ma baya, to ka saman ma 'yan Najeriya kariya ga rayukansu da dukiyoyinsu. In ka yi wannan, ka gama, ka gama. Kuma amma a ce wai jinin talakawa su ne aka sha da jinin talakawa. Muna baka shawara, shugaban ƙasa, in dai mu kaka so mu talakawa, in dai mu kaka son ƙuri'unmu mu talakawa, kamar yadda muka baka ƙuri'unmu karo na farko, wallahi ba mu hasarar ƙuri'unmu yanzu in ba kare muna rayukanmu da dukiyar mu kai ba. Kare muna dukiyarmu da rayukanmu, kare dukiyarmu da rayukanmu. Ka ga mamaki, wallahi saman mimbari za mu hau mu yi maka kamfen, amma da sharaɗi ka tabbatar da cewa ka samar da tsaro a Najeriya. Wanga da aka yi duk aikin banza ne, a kirawa ne a bashi kuɗi, a kirawa ne a bashi kuɗi, wannan aikin banza ne, ba ruwanmu da shi, ba ruwanmu, aikin banza ne. Amma mu ga shawarar da mun ka baka, kuma insha Allahu in ka bi ga shawarar za ka ga alkhairin ta. Insha Allahu in ka bi ta za ka ga alkhairin ta. Ko muna roƙo Allah ya sa ka bi ga shawarar. Allah ya karkato mana da zuciyar shugaban ƙasa da sauran shugabanni, hankalinsu ya dawo ga jinin talakawa, hankalinsu ya dawo ga rayukan talakawa da ake kashewa. Muna roƙon Allah ka juyo da hankalin wannan gwamnati zuwa ga kare jinin talakawa da dukiyoyinsu da rayukansu. Allah, muna roƙonka, Allah ka juyo mana da gwamnati zuwa ga wannan. Wannan shi addu'ar mu, ya jama'a. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato wadatar zuciya, wadatuwar zuciya da wadatuwa daga abin da a hannayen mutane, wadatuwa daga abin da ga hannun mutane. Kun san manzo, wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce menene zan yi Allah ya so ni kuma mutane su so ni? Allah ya so ni, mutane su so ni. Sai manzon Allah ya ce wazhad fi dunya yuhibbuka Allah. Ka guji duniya, Allah ya so ka. In ka yi gudun duniya, Allah zai so ka. Wazhad fi ma inda nasu yuhibbuka nas. Ka guji abin da a hannayen mutane, su ku mutane su so ka. La turajjal wadda mimman yara annaka muhtajun ila falsi. Ka sa rai ga wanda ka buƙata kuɗi ne kaka so, wanda ke ganin haka nan, ga ka sa ran so gare shi. Saboda haka in kana so mutane su so ka, to guji abin da a hannayensu. In kana so Allah ya so ka, guji duniya, sai Allah ya so ka. Yawa musulmi, daga cikin abin da ke nuna falalar taƙawa akwai huɗubar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a Hajjatul Wada'i. A wannan huɗuba, hadisi daga Abu Umama Sudai bin al-Ajlan al-Bahili radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في حجة الوداع فقال: اتقوا الله وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم وأطيعوا أمراءكم تدخلوا جنة ربكم. Kun ga abubuwan da Annabi ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba a ranar Hajjatul Wada'i, ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi sallolinku guda biyar. Kun ga salloli guda biyar ne waɗanda as-salatu maktuba ko gakka ƙara ta shidda, kakka ƙara ta shidda. In ka ƙara ta shidda, kayi turu, ka furci inda ake buƙata, don haka baka da lada.
Kamar mutumin da an kai azumi 29 su aka buƙata a yi, wata ya ƙare sai ka ƙara guda sun kazan 30. Ko an kai azumi 30 ba a ga wata ba, an kai 30 sai ka ƙara ɗaya. Kun san an ce da an cika wata 30 shi gina an ƙare ko? Azumi na Allah kenan. To salloli guda biyar an ka ce kai. Wasu musharakum, ku yi azumin watan ku, watan ku. Wani wata kenan? Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Qur'ani ya haɗa mana watan da ba a yi azumi ko bai haɗa mana ba? Wani wata? Shahru Ramadana. Shi an ka azayan azumi, ba cikin Shawwal ba, ba cikin Sha'ban ba, Ramadan dai, shi ɗin dai ne. In ka yi shi ne, in ka kiya shi ne, in ka yi ba cikin shi ba, ka yi aikin banza. Wasu mushaharakum wa addu zakata amwalikum, ku ba da zakar dukiyoyinku waɗanda Allah ya aza muku zakka gare su, waɗanda Allah bai aza muku ba kuma ga ku ba da. Ha? To in kana da doki 1000, kana yadda zakar su? Don me ba ka yadda? Annabi bai ce ba. In ka hidda ba addini ba ne, sai dai in ka sadaka ta ɗau'i, wannan kowace dukiya tana da. Ku ba da zakar dukiyoyin ku waɗanda adda zakka, kuma ku ba da yadda an ka ce ku bai. Zinariya da azurfa aka ce ku ba da 1 bisa 40. In ka ba da 1 bisa 20 ba ta yi ba, sai ka ba da 1 bisa 20 bisa 40. Shanunku, tumakinku, awakinku, duk sai kun ba da zakarsu. Wani zai ce, to ai mallam baka yadda zakka. To ni tumaki na ba su da zakka, saboda Annabi sa'ima ya ce waɗanda ka cin haƙƙin Allah daji ba waɗanda aka kashe kuɗi a ba su abinci ba. Don haka ni na ba su da zakka. In ka gana baka sadaka, ni baka sadaka ta ɗauye, amma Allah bai aza min in ba da zakka ba. Amma ina roƙon Allah ya sa su yi yawan da zan rinka ba su a kyauta, a ya sa mai albarka gare su. Wadda in ni ɗabi 10 ni ba su a ban sanin ma na yi. To ku ba da zakkar dukiyoyinku wadda adda zakka. Wa ati'u umara'akum, ku yi ma shugabanninku da'a. Kai, ashe shugabanni Allah ya yi muku gatanci. Inda kun sani ba ku bari wannan gatanci ya kuce muku. Yadda an ka wajauta awa manzon Allah da'a, haka aka wajauta awa shugaba na musulunci da'a. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi ma shugabanninku na musulunci da'a, wa ati'u umara'akum, ku yi musu da'a. Eh? Ku yi musu da'a. Idan kun kai aka mi zai faru? Tadkhulu jannata rabbikum, za ku shige aljanna Ubangijinku. Kwaji tsoron Allah, yayi sallolin shi guda biyar, yayi azumin shi na watan Ramadana yadda manzo Allah ya karantar, ya ba da zakkar dukiyar shi da manzo Allah ya karantar, yayi da'a ga shugabannin shi na musulunci kamar da Allah ya ce ayi, to zai shiga aljanna Ubangiji. A cikin wannan akwai kira zuwa ga tsoron Allah, cewa ku ji tsoron Ubangijinku, da lazimtar tsoron Allah din, da ba da salloli guda biyar, da yin azumin watan Ramadan, da fitar da zakka, da da'a ga shugabanni da magabata. Amma fa fi ma laysa bi ma'asiyatin, ga abin da ba sabon Allah ba. Wato nan da manzon Allah ya ce a yi ma shugabanni da'a, as-sam'u wa ta'atu haqqun wajibun idza umira bi ta'ati Allah wa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Annabi ya ce a yi ma shugabanni da'a ga amma ga abin da ya shafi da'a Allah. Amma in an horo a saba ma Allah, Annabi da kai ne ya ce fala sam'a wala ta'a, ba saurare ba da'a. To ga ku riƙe sashen hadisi ku, afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd?
Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Gakku yadda ku riƙi sashe ku bar sashe. A hadisin guda ne ya ce ku yi da'a ga shugabannin, kuma shi ne ya ce ga da'a Allah, eh, an kai horo a saba ma Allah. Shi na annabin da kai ne ka maganan ya ce ba saurarawa ba da'a. To ya jama'a, yanzu shan ruwa cikin wata Ramadana da'a Allah na ko saba ma Allah na?